أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ubangiji ce fi buyutin azna Allah. Malai ce summa wasafa ta'ala mawdi al-miskat. Ubangiji zai ambaci inda wannan alkuki yake, allati yakhruju minha nuruhu, wanda hasken Allah ke bubbugowa a ciki. Fa qala, sai ya ce fi buyutin azna Allah. Wannan haske wurin samun sa a waɗansu gidaje ne waɗanda Allah ya yi izinin an turfa'a, a azahar sashin ginin su. Fahiyal masajidu, su ne masallatai, wa ma tafarra'a minha, da abin da ke resantuwa daga jikin masallaci. Wahiyal madarisu, su ne makarantu da sauran majalisi na darasi. Kanat al masajidu li kulli naw'in min at-ta'a. Asallan masallatai ana gina su ne domin kowane irin nau'i na da'a: as-salatu wat-ta'limu wat-tasbihu wat-tahmid, kamar sallah, kamar karantarwa, kamar tasbihi da hamdala, wal qada, da kuma yin hukunci tsakanin mutane. Fa qawluhu ta'ala azna Allahu an turfa, faɗin Allah ta'ala dakunan da Allah ya yi izinin a ɗaukaka, ai amara Allahu an tu'azzama bil bina'i wat taqdisi, ma'ana Ubangiji ya yi umarnin a girmama masallatai ta hanyar gina su, ta hanyar kuma tsarkake su. Wala yuzkaru fiha al-fuhsh wala yuf'alu fiha al-munkar, ta yadda ba za a aikata dukkan wata alfasha ba a masallaci, sannan ba za a aikata dukkan wani munkari ba. Tsantsar sunna cikin masallatai, banda yin bid'a cikin masallaci, bin abin da manzon Allah ya koyar, banda yin abin da waɗansu suka kirkiro cikin masallaci. Ma'ana masallaci yana da muhimmancin gina shi, sannan yana da muhimmancin raya shi. Abin da ke nuna muhimmancin gina shi, manzon sallallahu alaihi wasallama da ya je Madina, kafin ya gina gidan kansa inda zai zauna da iyalansa, sai da ya fara gina masallaci. Sai da ya kasance yana zaune a gidan aro, ko wani ya karɓi makwata, wani ya karɓi bakuncinsa cikin sahabbai, shi da abin nan gashi nan suna Khalid cikin sahabbai, wato abin nan da wannan dan maraya ke cewa mai halal farin tsoho, ma'ana ya karɓi bakuncinsa Abu Ayyub al-Ansari, shi ne Khalid Abu Ayyub al-Ansari, shi ya karɓi bakuncin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kafin manzon Allah ya gina gidansa sai da ya gina masallaci. Ka ko shakka babu, ashe a unguwa ya kamata akwai masallaci, ba wai kowa ya masallaci a gidansa ba, a'a, jama'a su tattaru su gina wani masallaci, in fito ka fito, su fito mu fito, don mu zo mu raya shi da ibada, sallar jam'i, qiyamul laili, karatun alqur'ani, darussa na hadisi, darussa na tauhidi, darussa na tarihin manzon Allah, mu da ƴaƴanmu da dukkan wanda muke tare da su. To gina masallaci na da muhimmanci, raya shi da ibada kuma yana da muhimmanci. Aznallahu an turfa, Allah ya yi umarnin a ɗaukaka ginin su, wa yuzkara fi hasmuhu, sannan kuma a ambaci sunan shi a cikin su, su masallatai, bi tauhidihi fi dhati was sifati wal af'al, a kadaita shi cikin zatinsa cewa ba mai kama da shi, da cikin sifofinsa ba mai sifa irin ta Allah, laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir, wal af'al, da kuma ayyukansa ba mai aiki irin na Allah. Don haka ba mai agazawa sai shi, ba mai kariya sai shi, ba wanda ake isti'aza da sunansa sai shi, dan shi ne mai ba da tsaro, mai ba da tanyo, mai ba da agaji shi kadai. Wa yuzkara fi hasmuhu kin yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Lafazin yusabbihu an karanta shi da kira'a biyu. Kira'a ta farko wanda na karanta, yusabbihu lahu fiha, zai rinka yin tasbihi lahu ga Allah, fiha a cikin su masallatai din, bil guduwi a lokacin safiya, wal asali da lokacin yammaci. Wa zai riƙa tasbihin? Rijalun, waɗansu mazaje, La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, waɗanda hada-hadar kasuwanci da saye da sayarwa baya shagaltar da su gabarin Allah, ta baya shagaltar da su gabarin ambatan Allah. Wa iqamis sala, baya shagaltar da su daga tsayar da sallah. Wa ita'i zakka, baya shagaltar da su daga bayar da zakka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, suna jin tsoron haɗuwa da Allah a wani yini wanda tataqallabu fihi alqulub, zukata suna jujjuyawa a cikin sa, zuciya ta yi dama ta yi hagu bayan da tana tsaye a wuri ɗaya, zuciya ta yi sama ta yi ƙasa bayan da tana tsaye a wuri ɗaya. Ana yin tasbihi, shine ma'anan yusabbahu, ana yin tasbihi lahu ga Ubangiji fiha a cikin waɗannan gidaje, ai fi tilkal buyut, cikin waɗancan gidaje da Allah ya umarnin a gina su, ana yin tasbihi a gare shi, ana tsarkake shi. At-tasbihu dama shine at-taqdis, siffanta shi da abin da ya dace da shi na siffofin kamala, kore masa abin da bai dace da shi ba na siffofi da ke nuna gajiyawa da ci baya. To a nan gurin ana masa tasbihi safa da yamma, bil guduwi wal asa. Sai zanto rijalun la tulhihim tijaratun kuma ina za ta makale? To a irin wannan shine suke cewa wato ana kaddara tambaya idan mun ɗauki wannan kira'a yusabbahu lahu fiha, ana yin tasbihi a gare shi, sai kuma aka zo aka ce rijalun. To kafin kalmar rijalun ana kaddara tambaya, kamar an ce man yusabbihu lahu fiha, wane ne ke masa tasbihin? Sai aka ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wato kamar mai tambaya yayi tambaya, su waye ke tasbihin? An ce yusabbahu lahu, ana masa tasbihi, to su waye suke yi? Sai aka ce rijalun, waɗansu mazaje. Sai aka kawo su da nakira dan girmama sha'aninsu, waɗansu mazaje, kamar yadda aka ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai wa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Waɗansu mazaje na musamman waɗanda sun sha bamban da sauran, masu sifofi na musamman ba irin na sauran ba, su ne wanda suke tasbihi ga Allah da la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Lafazin tijara da lafazin albai me bambancin su da juna? Waɗansu suka ce a'a, tijara a'ammu min albai, lafazin tijara wato tafi bai faɗi, domin yana nufin hada-hada da dukiya don ciyar da ita gaba, sawa'un ta hanyar saye da sayarwa ne ko ta hanyar wani abu daban. Ina fata an fahimta. Amma lafazin bai lalle saye da sayarwa ne, amma tijara ta iyawa ba saye ne ba sayarwa ba, ɗauka ne na baka, kai ne kaje kai saye da sayarwa din, ni din za a samu suna attajir dan na sarrafa dukiya ta hanyar da za a samu mai riba, duk da cewa ba ni ne ba. Amma idan an ce bai, lalle ya kasance kai ne kai mumarasar abin da kanka. To shi sai Allah ya ce sawa'un su suke kasuwancin da kansu, sawa'un wani suka sa, sawa'un dukiyar kaɗan ce mai yawa ce, jarin mai yawa ne ko kaɗan ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Ko alama wannan baya hana su ambaton Ubangiji. Lafazin zikirullahi a nan gurin waɗansu malamai suka fassara shi da zikiri dai irin wanda muka sani, ta hanyar karanta hailala, hamdala, hauƙala da sauransu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim da sauransu. Karanta waɗannan shine zikirullahi ta'ala. Waɗansu malaman suka fassara zikirullahi a nan gurin da cewa halarta wuraren karatu, inda ake karanta Qur'ani, ake karanta hadisi, ake karanta tauhidi, ake karanta fiqh, inda za su gane hukunce hukuncen shari'a. Dan ko shakka babu sai da waɗannan hukunce hukuncen da gane su ne sannan sallar za ta yi daidai, sannan zakar za ta yi daidai, sannan dukkan ibada za ta yi daidai. Idan ba a halarta wuraren karatu, idan mutum baya neman ilimi, baya sauraron karatu, ibadarsa ba za ta yi kyau. Sai ya shekara 20 yana kuskure ba zai sani ba. Amma komin kuskuren da kake cikin ibada, matakar kana lazantar wajen karatu, wata rana haka kawai ba tare da ka tambaya ba sai a faɗi abin da yake, sai ka ji ashe kai ba haka kake ba. Daga nan ka gyara. Gobe sai a sake faɗin wani abin, ba haka kake ba. Daga nan ka gyara. Sai ga mutum kullum fi ziyadin min ilmi, yana ƙara ilimi, ilimi kuma na ƙara masa takawa, yana ƙara masa inganta ayyukansa da gyara ayyukansa. Da haka lafazin zikirullahi na ɗaukar dukkan wannan ma'anan. Yana ɗaukar ma'anan karatun Qur'ani, yana ɗaukar ma'anan zikiri, yana ɗaukar ma'anan halartar wuraren ilimi, majalisai na ilimi inda zaka sami ilimin da zaka bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin tauhidi da shirka, tsakanin sunna da bid'a, tsakanin halal da haram, tsakanin haƙƙin da yake kanka da haƙƙin da yake hannun wajenka naka.
Me a kanka dole ka bayar, menene a haƙƙin a hannun wani naka dan kai ka karɓo. To in mutum ba halartar karatu ba zai wannan ba. Shine la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Malaci atafu khasin alal am, wato an ya tafin am, an ya tafin khas alal am, wato bayya ya zanto khas kenan, tijara ya zanto am, ya fi shi girman ma'ana. Li kasratil ishtighal bihi wa kasrati wuqu'ihi bainan nas, an ambace shi bai a keɓance dan mutane na shagaltuwa da saye da sayarwa, ko mutane suna yawan yin shi, da wuya rana ta hudo ta faɗi baka saya ba ko baka sayar ba. Iqamis salati, mala ya ce asalin sa iqamati ne, sai aka shafe ta'un din daga cikin masdari takfif, wato dan sauƙaƙa lafazin. Ita'iz zakati, al-ibada al-badaniyya wal maliyya, kaga sai aka ambata shugabannin ibada guda biyu, su ne da sallah da zakka. Sallah ita ce shugabannin dukkan ibada da ake da gangan jiki, zakka ita ce shugabar dukkan ibada da ake da dukiya. Wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Mala ya ce min al-khawf, saboda tsoro, al-qulubu bayna an-najati wal halak, kaiwa da kawowar zuciya, shin za ta tsira ko za ta halaka, shine at-taqallub din. Wal absar bayna nahiyatay al-yamin wa shimal, gani kuwa kaiwa da komowarsa, ya kalli dama ya kalli hagu, huwa yawmal qiyama, shine yinin ranar tashin kiyama, yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli. Ana akwai abu guda biyu takaitattu. Abu na farko da Allah ce rijalun la tulhihim tijara, bayan ya ambaci masallatai wanda suke ambatan Allah da tasbihi a cikin masallatai suna rijalun, waɗansu mazaje. To wannan na nufin banda mata? Mata za su je masallaci ko ba za su je ba? Za su yi ibada cikin masallaci ko ba za su yi ba? Idan mun ce za su yi, gashi Allah ce rijalun, ma'ana mafhumin wannan zance ya zanto dunan nisa'i kenan. To amma sai dai rijal laƙabi ne, laƙabi ne ga halittar ɗa namiji a ce masa rajul, ina fata an fahimta, wanda yake mafhumin laƙabi kuma la yu'tabaru bihi inda usuliyyin, wato kishiyarsa shine a ce mace, wannan ba a ƙirga shi a cikin a wurin malaman usulul fiqh. Ma'ana duk inda aka ce rijal, wannan baya nufin mata ba sa shiga, mata ma suna iya shiga. Da an ce zakar ne kadai ko zukur kadai, da sai a ce dunal inas kenan. Amma idan an ce rajul, baya nufin banda mace. Mace ma in ta samu wannan sifar da aka ambatawa namijin, ita ma za ta iya samu wannan falalar. Da manzo Allah yake cewa mutum bakwai za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Sai ce imamun adil, wa shabun nasha fi ibadati rabbih, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, rajul qalbuhu mu'allaqun bil masajid. To idan an samu imra'a qalbuha mu'allaqun bil masajid fa? Wa rajulan tahabba billahi ijtama'a alaihi wa iftaraqa alaihi, mutane biyun da sun ginu kan son Allah, wani da wani sun ginu kan son Allah. To idan an sami imra'atani tahabbata fillahi, sun shiga ciki. Rajulun da'atuhu imra'atun zatu mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Mutumin da mace kyakkyawa mai matsayi ta kiraye shi don ya aikata fasikanci da ita ce yana jin tsoron Allah. To idan an samu matar da namiji mai matsayi mai kuɗi zai iya roɗinta da komai ya fasikanci da ita, kuma ta ce tana jin tsoron Allah fa, kaga ta shiga ciki. Rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. To idan an samu imra'atun tasaddaqat bi sadaqatin fa akhfatha hatta la ta'lama shimaluha ma tunfiqu yaminuha, ta shiga ciki. Imra'atun zakarat Allah ta'ala khaliyatan fa fadat aynaha, ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Da haka rijal a nan baya nufin keɓance mata, sai dai kuma sanannen abu ne cewa mata sallar su a gida ta farilla ta fi falla sama da su je masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Bukhari da Muslim, la tamna'u ima Allahi masajidallahi. Bayin Allah mata in sun ce za mu je masallaci sallar jam'i, kar ku hana su. Sai ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Amma za su yi sallar su a gida, shi yafi falala, shi yafi lada, shi yafi matsayi. Mace ta zauna a ɗakin ta ta yi sallah ya fi lada sama da ta je ko da masallacin Annabi ne ta yi sallah. To amma in ta ce za ta, ba za a hana ta ba. Lokacin Annabi mata suna zuwa masallaci sallah, manzo Allah ko bai hana su ba. Kuma aka ware sahu a baya na mata, sahu adadin sahu na gaba na maza.
Daidai da gini ma ba a yi ba lokacin Annabi za a rabe tsakanin maza da mata, daidai da a sa wani kyalle a rabe babu, kawai ƙarshen sahun maza, farkon sahun mata. Shi yasa manzo Allah ce mafi sharrin sahu daga cikin sahun maza shine na ƙarshen, kamar yadda mafi sharrin sahu cikin sahun mata na farko. Saboda mai na ƙarshen sahun maza da ka waiwaya ga matanka baya, kaga akwai matsala. Mafi sharrin sahun mata na gaban, saboda mai suna dab da maza. Kuma a lokacin munafukai sai su rinka zuwa masallaci a makare da gangan dan su samu sahun ƙarshe. Idan mutum ya yi ruku'i sai ya ware kafafunsa sai riƙa leko mata. Manzon Allah duk da haka bai ce ba mata ku daina zuwa daga yau. Sai Allah ya saukar da aya cikin suratul Hijri: wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Allah ce mun san wanda suke zuwa gaba gaba dai gaba dai cikin ku, sahun gaba, sahu na biyu, sahu na uku, suna sauri su ko mun san wanda da gangan suke zuwa a makare. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, gaba ɗaya Allah zai tara su ya musu hisabin ranar tashin kiyama, kowa gwargwadon aikinsa. Amma ba a ce ku daina zuwa ba ko wancan su daina zuwa. Lokacin da aka yi hijira ma aka zo Madina, maza sun samu kansu cikin talauci. Wani tufafin da ke jikinsa idan yana tsaye ne kawai zai rufe shi, amma inda zai ruku'i ko ya sujada sai al'aurarsa ta bayyana. Waɗansu ɗin idan sun zo suka yi ruku'i ko suka sujada, al'aurarsa tana bayyana. Sai manzo Allah ya ji labari, sai ce da mata, in kun ji na ɗago daga sujada, kar kowace ta ɗago, ta tsaya ta yi jinkirin shiru har sai kun bar lokacin da kun tabbatar mata maza sun gama ɗagowa sun zauna, sannan sai ku ɗago. Saboda ba yadin da zai raba musu su ɗinka. Ko bai ce matan kar ku zo masallaci ba daga yau, tunda maza ba su da sutura, kar wani ya ruku'i ya bar baya da kura ko ya bar baya dai ba rufi, ko kar wani ya sujada ya kasance abin nan. Sai aka tsoratar da mata Allah cewa daga yau duk wanda ta yi sujada, ko da ta ji manzon Allah ya kabbara ya dago daga sujada, kar ta dago, ta bar dan lokaci da rata yadda za a tabbatar maza sun gama dagowa. To kuma tunda mutane da suke da tarbiyya ta imani da takawa suka tafi bisa ga wannan tsarin, in ba munafikai ba wanda dama sun zo su bara gurbi ne suka sace cikin mutanen kirki, wannan ko babu yadda zaka yi da su. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim, kamar yadda Allah ba da labari. A taƙaice dai ashe mata na zuwa masallaci ko dan sallah ko dan karatu ko dan sauraron wa'azi. Shi yasa ma Imam Bukhari yayi babuka a cikin sahihin littafin sa, ya ce babu naumil mar'ati fil masjidi, babin da yake magana kan barcin mace a masallaci. Ba ma ta je masallaci ba, ta kwanta ma ta yi barci a ciki. Ya kawo hadisin da ke nuna haka, ya kawo hadisin babin da yake nuna barcin gwauraye a masallaci. Ya kawo hadisin Abdullahi da Umar. Abdullahi da Umar ce lokacin da muka zo Madina an yi hijira, ba mu da aure, saboda haka a masallaci muke kwana muke barci kafin mu samu mai aure mu abin da sauransu. Ma'ana dai waɗannan babuka: rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana. Lafazin ahsana kaga af'alu tafdil ne, dan ya saka musu mafi kyawun abin da suka aikata, wa yazidahum min fadli, ya kuma yi musu daɗi daga cikin falalarsa. To kaga lokacin da aka ce hasan, kishiyansa sai zanto alqabih, amma idan an ce al-ahsanu to kishiyoyi guda biyu gare shi, yana da hasan, yana da kome, yana da alqabih. Ina fatan kun fahimci yaran da nake nufi. Abin da nake nufi, lokacin da aka ce kyakkyawa, kishiyarsa shine me? Kaga kishiya ɗaya gare shi. Amma idan an ce mafi kyawu, kishiyoyi nawa gare shi? Biyu. Kishiya ta farko kyakkyawa, kishiya ta biyu mummuna. To a nan gurin kenan ashe a cikin ayyukan musulunci akwai alqabih mummuna, sannan akwai alhasanu kyakkyawa, akwai kuma al'ahsanu mafi kyau. Sai Allah ya ce liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu, Allah zai saka musu mafi kyawun abin da suka aikata. Ma'ana hasan din da suka aikata ba zai musu ba. To sannan menene ahsanu cikin ayyuka, menene hasanu cikin ayyuka, menene alqabihu cikin ayyuka? Sai malamai suka ce ayyuka iri uku ne za su hau kan sikelin hukunce hukuncen shari'a guda biyar. Wal hukmu minhu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma'a ma Hurrima. Kaga ga wajibi, ga mandubi, wato mustahabi kenan ko? Sannan kuma ga haram, ga makaruhi, sannan kuma ga me? Ga ja'izi. Hukunce hukunce guda biyar. To duk abin da Allah ya yi umarni da shi ya ce a yi, ko dai ya zama wajibi ko ya zanto mustahabi, to wannan shine ahsanu. Duk abin da Allah ya yi hani ya ce kar a yi, to ko dai ya zanto haramun ko ya zanto makaruhi, wannan shine me? Alqabihu. Duk abin da Allah ya yi shiru game da shi, bai ce a yi ba, bai ce kar a yi ba, ya nuna yana da kyau, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka ki. To wannan ya zama abin da Allah ya umarni da shi, kaga wajibi ko mustahabi kenan. Abin da Allah ya hana, makruhi ko haramun. Abinda Allah ya shiru akan sa shine mai jaizi, babu lada babu zunubi. To wanne Allah yake yin lada? Wanda ya umarni kenan, shine wajibi ko me? Ko mustahabi. Kaga shine ahsan, li yajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli. To kaga alkabihu kenan ba ya magana sa ba, dan shi a nan gurin wajen rabon lada ne, alkabihu ba a magana sa. Sannan ko ba a maganan ja'izi a nan, ana maganan wajibai da mustahabbai kenan. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azab. An gane ko? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. A taƙaice ne dan kar wani watan wata rana zo ce maka ai ayyuka ba ahsan ba ne kadai, akwai hasan, akwai ahsan, akwai kabi. Ta yaya Allah zai ba da sakamako akan ahsan amma ya yi shiru akan hasan, ba zai ba da sakamako akan sa ba? To shine sai kai masa wannan bayanin sai ya gane. A gaba sai Allah ce ne.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء، يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Ubangiji ce wallazina kafaru, waɗanda ko suka kafirta, a amaluhum kasarabin, ayyukansu kamar ƙawalwalniya ce. Wato lafazin ƙawalwalniya ina jin sakwatanci ne, ma'ana dai abin da kake hangowa daga nesa a cikin sahara kamar ruwa amma ba ruwa ba. Idan fili ya zanto fili ne babu itace, kamar cikin sahara, rana ta yi rana, wani lokaci idan ka kalli gaban ka can sai ka kamar ruwa ne a kwance, shine sarabin. Allah ya kwatanta ya misalta ayyukan kafirai da sarabin, wato kawalwalniya. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, a amaluhum kasarabin biqi'atin, wato ayyukansu wajen rashin tasirinsu da rashin sakamako kyakkyawa da za su samu, kasarabin kamar kawalwalniya ce, biqi'atin, wadda take cikin fili, jam'u qa'in, wato jam'i na kalmar qa, ay falatin, wa hiya shu'a'un yura fiha nisfan nahari fi shiddatil harri yushbihu al-ma' al-jari, wato wani irin haske da zaka gani ko kuma wani irin abu mai kama da ruwa waɗanda ake hangowa daga nesa idan ana cikin zafin rana, idan rana ta take sai a rinka ganin kamar ga ruwa yana tafiya. Yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, wanda mai jin kishirwa zai rinka tsammanin ruwa ne. Az-zam'an ay al-atshan, mai jin kishirwa. Hatta idza ja'ahu, har sai lokacin da ya je masa, lam yajidhu shay'an, sai ya samu ai babu komai, mimma hasibahu, cikin abin da ya tsammani. Wa kadhalika a'malul kuffar, kamar haka ne ayyukan kafirai suke. Laysat bi shay'in li'annaha ma wudi'at ala ususin shar'iyyatin matina.
Ayyukan kafirai ba komai ba ne, duk ciyarwar da za su yi, duk taimako da za su yi, duk bayar da magani a inda ake dukkan wata cuta da za su kai, to wannan ba komai ba ne, domin ba su gina ayyukan ba a bisa ga shika-shikai na shari'a waɗanda suke masu ƙarfi. Falaisa laha qararun wala ribhun, ayyukan ma ba tabbatattu ba ne, sannan babu wata riba da za su samu litijaratihim, dangane da wannan hada-hada tasu, lalibai ihim ko sayi da sayar wasu, iz lam yazkuru fi hasmallahi ta'ala, dan ba su ambaci sunan Allah ba. Wa dallu tariqa iz lam yahtadu bi nurillah, sun kauce wa tafarkin gaskiya domin kuwa ba su shiryu da hasken Allah ba. Wa lam yajidu thawaba a'malihim iz lam ya'maluha li ahadin yumkinu an yusibahum anha, ba za su samu sakamakon ayyukansu ba dan ba su yi su ba domin wanda ya iya yiwa ya ba su lada din. Fada'at anhum fi waqtin hum fi ashaddi hajatin ilaiha fi ghairihi, da haka sai su yi hasaran ayyukan a cikin lokacin da suka fi tsananin bukatuwa na su samu ladan ayyukan, shine ranar tashin kiyama. Matsalul atishan ko misalul atishan, kamar mai jin kishirwa ne inda sarabi lokacin da ya je wajen ƙwalwalniya, wa qad ja'ahu yadhunnuhu ma'an, ya zo yana tsammanin ruwa ne, fa idza huwa khayalun wa laysa bi shay, sai ya ga ashe alamar ruwa ce amma ba ruwa ba, alamar abu ne ba abu ba, shine khayal, abin da zuciya take tsammanin sa sai kuma a je a ga ba haka yake ba. Haka Allah ya kwatanta ayyukan kafir. Wa wajadallaha indahu, sai ya iske Allah indahu a wurinsa, ai inda sarab, a wurin wannan sarab. Wa qad mana'ahu Allah min adh-dhahabi ilayhi wa amarahu an yattabi'a tariq al-ma, Ubangiji ya hana shi ya bi hanyar kawalwalniya, ya umarce shi ya bi hanyar da zai samu ruwa. Fa aba an yuti'a, sai ya ki yadda yi wa Allah da'a. Fa wafahu hisaba, sai Allah ya cika masa hisabinsa a wannan rana. Min al-lawmi, na zargi da ya dace a yi masa, bi an yaqula lahu, ta yadda Allah zai ce da shi kad dalaltuka ala tariqil ma fa abaita illa tariqas sarab, na shirye da kai kan hanyar ruwa, ita ce hanyar shiriya ta farkin manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai ka doge dole sai dai ka bi hanyar kawalwaliya, ita ce dukkan wata hanya ta bogi, kishiyar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wasalta ilayhi wa anta atashan, sai ka zo wajen kana mai jin kishirwa, wa wajadtahu khayalan lama, sai ka samu cewa khayal ne ba ruwa ba. Thumma la yujadu laka tariqur ruju' lirruju'i ila al-ma'i, sannan yanzu baka da hanyar komawa inda zaka je ka bi hanyar da zaka samu ruwa. Fama laka illa an tamuta atashan, ba yadda zaka sai dai ka mutu da kishirwa. Hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'an wa wajada Allah 'indahu fa waffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Ibnu Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ya ce cikin wannan aya ko shakka babu akwai iskali da zai iya faruwa. Ubangiji ta'ala ya ce ayyukan kafirai kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, kamar kawarwalniyar da mai jin kishirwa ke tsammanin ruwa ne, hatta idza ja'ahu, har sai da ya zo masa, hu as-sarab din kenan, lam yajidhu shay'an, sai ya samu ba komai. Yace a nan gurin kamar idan mutum bai sanya lura ba zai ga kamar an tabbatar da babu, ma'ana ko an tabbatar da abin da ba shi iya yiwuwa. Domin idan aka ce ja'ahu, abu guda uku ake buƙata: almaji zuwa din, alja'i mai zuwa din, sannan allazi ji'a ilaihi wanda aka zo masa. To gabar nan ta hatta iza ja'ahu ta tabbatar da dukan guda uku. Akwai alja'i, shine wanda yake jin kishirwa ya hangi kawalwalniya yana tsammanin mai ruwa ne. Sannan akwai almaji shine zuwansa, akwai almaji'u ilaihi shine mai kawalwalniyar ja'ahu. To kuma amma idan ya zo zai ga ruwan ne? Abin da yake hangowa daga nesa lokacin da ya zo babu shi, to dan me za a ce ya zo masa? Ina jin ba ku fahimta ko kun gani? Lam yajiduhu shay'an, sai ya samu babu. Yace to a nan gurin ko shakka babu, wato akwai buƙatar bayani. Dan in ba haka ba yaya za a yi zo? Ai daga nesa ne yake ganin ruwan, amma da ya zo zai ga babu ruwan. To ta yaya za a yi ya zo babu ruwan kuma a ce ja'ahu? Shine waɗansu suka ce ja'ahu ai ja'a ilal makani kenan. Ya zo wurin da yake tsammanin ruwa, dan ruwa akan wurin yake. To yanzu ja'ahu ya zo wajen ruwan ne ko wurin da da yake ganin ga ruwa can akan wurin? Wurin kenan, hatta iza ja'ahu din kenan. Lam yajidhu shay'an, sai ya samu ba komai.
Ina fata an fahimta. Fa wajada Allah indahu. To wannan rikicin na biyu kenan. Wa wajada Allah indahu, sai ya samu Allah a wurin. A wurin da mutum zai je zai ga Allah kenan, ba zai yiwu ba. Wato an ɗauke ka ne daga abin da ake buga misali da shi zuwa ga abin da aka buga misali domin sa. Abin da aka buga misali da shi mai kishirwa da kawalwalniya daga nesa da wurin da ruwan yake. Abin da aka buga misalin domin sa, sakamakon lahira wanda kafiri ke tsammanin samu don ya ga ya ciyar, ya kai taimakon magani inda ake kwalara, ya kai taimakon kayan abinci inda aka yi ambaliyar ruwa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ranar tashin kiyama so yake shi ma ya samu sakamako. Wa wajadallaha indahu, can hatta za ja'ahu wurin kenan, amma wajadallaha indahu wurin hisabi kenan ranar tashin kiyama. Fa wafahu hisaba, sai Allah ya cika masa hisabinsa. Wato an cire ka daga abin da ake buga misalin da shi zuwa ga abin da aka buga misalin don shi. Ina fatan kun fahimta. Shine hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fa waffahu hisaba, sai Allah ya cika masa hisabinsa. Wallahu sari'ul hisab, Ubangiji mai gaggawar hisabi ne. Ay almajazati bil uqubati liman asahu, sakawa da uquba ga wanda ya saba masa. Wala yu'akhiruhu li anna jazaa'a sayyi'atin sayyi'atun misluha, baya masa jinkiri domin sakamakon munanawa munanawa irinta. Wannan misalin farko kenan. Misali na biyu, auka zulumatin fi baharil lujji. Wato akwai hikima cikin Alqur'ani, ya buga misalai biyu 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 dan munafukai cikin Suratul Baqara. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu, kaga ɗayan kenan. Aw kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq, kaga na biyan kenan. Kaga biyu biyu ne nan gurin, misali ne wancan, misali ne wancan, misali a wuri ɗaya. Sannan cikin Suratul Ra'di, anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fin nari ibtiga'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu. In ma baka san misali ba ne, sai Allah ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma az-zabadu fa yazhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ardi. In duk baka gane ba, kazalika yadribu Allahu al-amsal. Kaga dai shi ma misali ne, misali ne guda biyu. Sai aka zo cikin Suratul Nahl, nan ma misali biyu. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء وضرب الله مثلا رجلين احدهما ابكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه. Kaga nan ma biyu. Sai kuma nan gurin wallazina kafaru a'maluhum ɗaya, aw ka zulumatin biyu biyu biyu. Qur'ani ke tafiya. Wannan shi ne ke tabbatar maka cewa Qur'ani masani ne, wato mai tafiya da abu biyu biyu. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Sannan biyu biyu din wani lokacin can biyu nan biyu, domin kaga an buga misalin mummunai ai masal nurihi ka miskatin fiha misba fi buyutin azna Allahu an turfa, wannan mummune ne. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin, wannan kafare ne. Kaga dai duk dai masaniya din ta Alqur'ani ta tabbata, kasancewarsa kitaban masani takasha irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Sannan kuma sai misalan su rinka zama wani lokacin hajariyun ma'i, wani lokacin ma'iyun nari, wato a buga misali da dutse, a buga misali da ruwa, wani lokacin da ruwa da wuta, ruwa wuta. Ina fata an fahimta. Cikin Suratul Baqara ruwa da wuta, domin masaluhum ka masalil ladzi da naran, wuta kenan, aw ka sayyibin minas sama'i, ruwa kenan. Cikin Suratul Ra'd ma ruwa da wuta. Anzala minas sama'i ma'an, kaga ruwa din kenan. Fasalat awdiyatun biqadariha fatamala sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alaihi fin nari. Kaga nan wuta kenan. Sannan a nan gurin ma gashi ruwa da wuta. Ina fata mun fahimta. Kasarabin biqiyatin yahsabuhu az-zama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fa waffahu hisaba. Zafin ranan shine nariya din da ke ciki, wanda ya sa shi tsananin kishirwar da ya hango kawalwalniya ya tsammanin ruwa ne. Ina fata an fahimta. Ruwa din kuma shine auka zulumatin fi baharin lujji yagshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Abin nufi auka zulumatin, ko kace ayyukan kafare ka zulumatin, kamar duhu ne bayan duhu, fi baharin, A cikin wani teku lujjiyin mai tsananin zurfi, ya gishahu maujun, sama da shi ga igiyar ruwa, min fawqihi maujun, sama da wannan igiyar ruwan wata igiyar ruwan, min fawqihi sahab, sama da dukkan wannan igiyoyin ruwa kuma ga girgije ko gajimare wanda yake mai duhu, ghaimun, wato gajimare fatara kamata sai ga duhu kan duhu, zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu sashin sa saman wani. Dan idan tekuna da zurfi sai ya kasance kana ciki, zurfin tekun kanshi duhu ne, ga ruwan tekun duhu, sannan ga igiyar ruwa ta kara masa duhu, wata igiyar sama da wannan, sannan ga girgije baki kirin a samansa. Shine zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Shine Ibn al-Qayyim ya ce to haka kafiri yake. Qawluhu zulmun, ko kace qawluhu zulmatun, wa amaluhu zulmatun, wa qalbuhu zulma. Wato maganarsa duhu ce, aikinsa duhu, cikin zuciyarsa duhu, sannan madkhaluhu zulma, inda za a shigar da shi duhu bayan mutuwarsa, wa makharajuhu zulma, fito da shi za a fito da shi cikin duhu, yana da bukatan haske, sannan wa masiruhu ila zulma, wato ko makomarsa duhu kenan. Shine zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu wani saman wani. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, idan da zai fito da hannunsa, mutumin da ke cikin tekun can da waccan sifa, lam yakad yaraha, ba zai iya ganin hannun ba. Ai lam yaqrub min ru'yatiha, kusa da ganin hannun ma ba zai kai ba. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, wanda duk Ubangiji bai sa masa haske ba, to bai da wani haske kenan. Ai man lam yahtadi bi nurillah wa yamtathil awamirahu wa yantahi an nawahihi fala hadiya lah. Dukkan mutumin da bai shiryu da shiryar da hasken Ubangiji ba, bai bi umarnin Allah ba, bai hana abin da Allah ce bari ba, ba yadda bai shirye da shi. Fala yara tariqan lil wusul ila maqsudihi, ba zai taba samun wata hanya da za ta kai shi zuwa ga abin da yake nema ba. To a nan gurin sai malamai suka ce, kamar al-Imam Ibn Kasir cikin tafsirinsa, misali na farko an yi shi ne domin shugabannin kafirai waɗanda suke ɗora mutane kan kafirci, su ne wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biqi'a. Misali na biyu an yi shi domin mabiya ɗin daga cikin kafirai, su ne waɗanda Allah ce auka zulmatin fi bahar lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawj. Waɗancan wayayyu ne, sun san abin da suke, da gangan suke yin kafirci, shi yasa ba ɓata lokaci a kansu da siffanta su da jahilci ba. Waɗannan mabiya ne kawai bin shugabanninsu suke kan ɓata. Inda za a tambaye shi me yasa kake yin kaza, zai ce ni ba ban sani ba, kawai dai ana yi ne ma muke yi tare. Su ne mabiyan shugabanninsu waɗanda suke da at-taqlidul a'ama, shine kaga duhu bayan duhu, su ba su san me yasa ake yin kaza ba, me yasa ake yin kaza ba, ina za a, me ya manufa, duk ba su sani ba. Zulmatun ba'dha fawqa ba'd idza akhrajahu lam yakad yaraha. Anan lafazin lam yakad yaraha, idan ya fitar da hannunsa, lam yakad yaraha, baya kusa da ganin hannun ma. Ma'ana ba wai ana kore ganin hannun ba ne, ana kore kusantar ganin hannun. Kaga wannan shine wato mubalaga wajen korewa. A nan gurin kenan mutumin da ke cikin irin wannan duhu da aka bayyana zai iya ganin hasken hannunsa? A ba zai iya ganin hannunsa ba, zai iya gani, domin an ce lam yakad yaraha. Amma waɗansu malamai suka fassara shi da cewa lam yakad yaraha bi ma'ana yara yadahu ba'da juhudin jahid, zai ga hannun amma da kyar, shine lam yakad yaraha. Suka ce domin fi'ilin kada ya kadu duk da yana cikin af'alul muqaraba, fi'ilai da ke nuna kusantuwar aiki bai faru ba amma sauran irin zai faru, to sai dai ita kada ta sha bamban da sauran wannan fi'ilan. Ita duk lokacin da aka kawo ta a siyaki na tabbatar da zance, to korewa take. Idan an kore ta kuma tabbatarwa ake. Idan an ce kada Zaidu ya komo, Zaidu ya kusa ya tashi, wato bai tashi ba kenan. Idan an ce lam yakad Zaidun ya komo, abin nufi ya tashi da kyar. Fazabahuha wa ma kadu yaf'aluna, sun yanka ko sun yanka ba? Amma Allah ce fazabahuha, sai amma ya ce wa ma kadu yaf'aluna, ba su kusa su yanka ba. Abin nufi sun yanka bayan me? Bayan sun same ta da kyar da wahala ke. Shi ne Haruna ke cewa ana hawiyu hadha al-asri ma hiya lafzatun jarat fi lisanin jurhumin wa thamudi idza stumilat fi suratin nafi uthbitat wa in uthbitat sarat masara juhudi. Ya kai malamin nahawun wannan zamani, in kana takamar ka karanta nahawu, ba na labarin wata kalma cikin Larabci wadda idan ta tabbatar to ta kore, idan ta kore ta tabbatar.
Duk lokacin da aka kawo ta asigar tabbatarwa, ka tabbatar kore zance ta yi. Duk lokacin da aka kawo ta asigar korewa, ka tabbatar mai ta yi. To suna buga misali da cewa kana ce mai cin wannan ƙasar, amma na ra'ayi ɗaya da cikin ra'ayin malaman nahawu, waɗansu sun rushe, sun ce daidai take da sauran af'alul muqaraba kamar sauran, kamar da Ibn Qayyim ya dogon bayani. Allah da ya ce wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Dukkan wanda Allah bai sa masa.